An ce Ramadan ya mutu. Akwai wata baiwa Allah ma masoya ka ta turo min bidiyon ka daga Saudiya, ta ce dan Allah in ka mutu in gaya mata gaskiya, in kuma ɓoye mata zan ɓoye mata cewa lalle ka mutu. Nace to lalle ni dai a sani na san Ramadan bai mutu ba, amma har na kira wayanka sau uku na ji duk ba ɗaga ba. To ni ma sai na fara shakku cewa ko Ramadan din ya mutu. Na kira wayanka sau guda layin ka uku baka ɗaga ba. To yanzu daga ni ga Ramadan. Ramadan, ka gaida yan kallo da farko.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa al'ummar musulmai maza da mata, yare da manya, na gida da na waje, ina musu fata alkhairi da kyawun zato. Kuma su gaba masu bibiyar wasannin gargajiyar mu su gaba da yi mana addu'a. Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya. Su gaba da yi mana addu'a, Allah ya ba mu sa'a da rabo mai amfani. Kuma su ma iyayen gidanmu na gida da na waje muna musu fatan alkhairi da kyawun.
Ai Ramadan, na so ka gabatar da kanka a san cewa wasu duk da an san ka ba face a fiska, to amma a tabbatar cewa Ramadan din ne, gwangwan Ramadan din ne.
To ai uban faɗan ne, ministan tsaro, kaftin na jihar Kano. Ramadan Garba Ramadan, ministan tsaro, kaftin na Najeriya gabaki ɗaya na masu yaƙin dambe a yanzu.
To Ramadan, wai me ya faru? Aka dinga yaɗa bidiyon cewa wai ka rasu, wanda wannan abin ya yaɗa duniya da ƙasashen waje da gida Najeriya. Me ya faru ake cewa ka rasu? Waye yayi wannan aiki? Me ya faru ne? Nan so ka gaya wa duniya cewa me ya faru.
To a gaskiya ni kaina, Malam Aliyu, ni kaina ban san abin da ya faru ba. Ka san masoyi ba zai yi wannan abun ba sai dai maƙiyi. Ni ina zargin a cikin sufotan Gurmaɗa ko Kudu a nan Marabar Nyanya wani zai yi wannan bidiyo. Ba ma a nan Marabar Nyanya ba, a ko'ina a Najeriya gabaki ɗaya, sufotan Gurmaɗa ko Kudu. Wani yana iya haɗa wannan abun don ya tada hankalin iyayen gidana ko kuma ya tada hankalin mahaifana. To kuma ka ga mai hankali dai wannan ba zai yi wannan abun ba. Wanda bai yi ilimi ba shine yake irin wannan abun. Ni dai ba abin da zan ce, mai shawara zan ba shi. Dan Allah dan Annabi ya daina irin wannan abu, wannan irin wannan abu da yake ba daidai yake ba, dan Allah ya daina. In Allah ya sa mai shiriwa ne, Allah ka shiryar da shi. In Allah ya sa ba mai shiriwa ba ne ba, Allah ka tabbatar da shi.
Amma Ramadan, ka samu kiraye-kiraye na masoya daga lokacin da aka ce wannan abu ya fita cewa ka rasu? Ka samu kiraye-kiraye na masoya ko kuma dai ba wanda ya kira ka ya tabbatar cewa ya ji cewa ka rasu ko kana nan?
Gaskiya an ki kira ni da yawa, mutane da yawa suke kira ni. Aƙalla wasan rabo wallahi tsakanin jiya da yau an kira ni ya fi sau 300 wallahi.
Saboda a tabbatar cewa ka rasu.
A tabbatar da cewa na rasu. To kuma duk mun yi waya da su ba su fota haka dai na ce musu insha Allah ina nan cikin ƙoshin lafiya. To in Allah da muna nan kan bakanmu fa za mu dawo mu ci gaba da wasa.
Eh, amma ina ga Ramadan, ka san a ɓangaren kudu ko gurma duka kana da masoya. To ina ga ba wani ɓangare zai irin wannan. Kila wannan ma wanda ya maka wannan abu kila ba ma dan kalan damba ba ne. Wani ne can kila, tunda ai a kudu da.